Na biyu, lallai muna jan hankali ga ɓangarori guda biyu na Zamfara. Ɓangaren farko, ɓangaren Gwamna Dauda Lawal. Ɓangare na biyu, ɓangaren ƙaramin ministan tsaro, Alhaji Bello Matawalle. Abin da ya sa na zaɓi in jan hankali a ga wayannan ɓangarori guda biyu, duba ga irin yanayin abubuwan da suke faruwa ko kuma irin maganganun da ɓangarorin suke a social media na maganar cewa ƙaramin ministan tsaro zai kawo ziyara Zamfara. Saboda haka watakila waɗansu ɓangarori ko wani ɓangare na shirin tada faɗa. To lallai abin da ya sa na ce bari in ja hankali akan waɗannan, yana da kyau ku ji tsoron Allah duka ku biyu. Idan a cikinku akwai wanda ake zargin, in a cikinku akwai wanda ake zargin yake da shirin zai tada rikici, mutanen Zamfara a yanzu, idan a cikinku gwamna ko kuma Matawalle, idan ba ku yi amfani da kujerunku kun kawo zaman lafiya a Zamfara ba, lallai zai zama cin amana a cikinku wani ya amfani da damarsa a tada hankali a Zamfara. Domin mutanen Zamfara iya bala'in da 'yan bindiga suka sa su kaɗai ya ishe su. Amma ba daidai ba ne kasancewar Matawalle a matsayinsa na ɗan Zamfara yana so ya shigo Zamfara, wataƙila don ya harkar siyasarsa wacce dama an riga an saba, kuma babu wanda zai ce ai yanzu harkar siyasa ba za ta yiwu a Zamfara ba, domin kwanan nan aka yi zaɓen cike gurbi a Zamfara. Ana kashe mutanen, ba a ƙi yin zaɓen cike gurbin ba sai da aka yi. Saboda haka wannan 'yar manuniya za ta nuna maka cewa su 'yan siyasa wannan kashe-kashen ba wai zai hana su su ci gaba da yin harkar siyasar su ba ne. Saboda haka kuma wani ba wai zai yi magana ba ne ya ce to tunda ana yin kashe-kashe bai ma kamata wai su yi ralin siyasar su ba. Wannan kar ka bata kanka lokaci, ba za su fasa ba. Amma tunda an gane ba za a fasa ba, to me zai hana shi gwamna a matsayinsa na wanda shi gwamna ne, a matsayinsa na wanda ya san waɗanda za su yi wancan taron ba da damar da ya isa ya hana su, kuma suna da 'yancin su yi? To me zai sa a dinga irin waɗancan surutan waɗanda a ƙarshe za su iya kawo hargitsi, za su iya kawo tashin hankali a Zamfara? Mu muna kallon al'ummar Zamfara ne, muna kallon irin tashin hankalin da wannan al'ummar take ciki. Bai kamata lallai kai a matsayinka na gwamna wanda kake kai ne chief security, kai ke da wuƙa da nama, ya kamata duk hanyar da za a bi don a zauna lafiya shine muke tsammani, kuma shine ya kamata kai. Waɗanda za su zo su yi ralin su, waɗanda za su shigo su yi harkar siyasar su, sun daɗe ba su shigo sun yi ba. Kar ka manta Dauda Lawal, a baya Matawalle yana gwamna, a lokacin kai baka gwamna ka zo ka kada Matawalle. Saboda haka yanzu kai da kake kan gwamna, me ne zai baka tsoro da za a yi ta ihun cewa kar wani ya zo ko kar a shigo, kar a yi kaza, rigima za ta balle? Saboda haka wannan kiran rigimar abu ne wanda yake kunno mu ba sa son su ji su, domin abu ne wanda yake mara daɗi, abu ne wanda yake a Zamfara a yanzu mu abin da muke so mu ji ana ambata shine zaman lafiya, ba rigima ba, ba hayaniya ba. A ƙarshe muna jan hankali da shawara ga al'ummar jihar Zamfara, ku talakawa, halin da kuke ciki na rashin tsaro, ku yi hankali, ku yi maintaining ɗan zaman lafiyan da yake a waɗansu ɓangarorin ya tabbata, ya ɗore. Idan aka yi amfani da waɗansu a cikinku, aka yi bangar siyasa, kuka zama kuka yi banga, kuka fito da adduna da makamai, kuka kashe juna, ku kuka yi asara. Gwamna yana Government House, sai ya ga dama ma ya kwana a ina ne, sai ya ga dama ya kwana a Gusau. In ya ga dama akwai Government House a Abuja, gidan gwamnatin jihar Zamfara yana nan, ya ga dama ya da Zamfara ya kwana. Ƙaramin ministan tsaro ofis ɗinsa ba a Zamfara yake ba, a Abuja ofis ɗinsa yake. In ya ga dama fa sai zai shigo Zamfara ma a shelanta muku gashi zai zo, sai ya ga dama ya zo, in bai ga dama ba yana daga Abuja zai aikinsa. Ku ne kullum kuna Zamfara, ku ne idan Zamfara ta rikice ku ne za a dinga bi ana ɗauki ɗaiɗai, in abin kamu ne a kama, in abin kisa ne ku ne ake kashewa babu dare babu rana. Ku yi wa kanku faɗa. Kada wani a matsayinsa na gwamna ya amfani da damarsa, kar wani a matsayinsa na ɓangaren ministan tsaro, in akwai bara gurba a ɓangaren sai amfani da wata damar su su zuga ku ku zo ku yi bangar siyasa, ku tayi da kanku hankali. In kuka yi haka, lallai dakikancin ku ya bayyana, kuma rashin son zaman lafiyan ku kuma ya fito fili a lokacin da ake so a haɗa ƙarfi da ƙarfe Zamfara ta zauna lafiya. Kada ralin siyasa ya jawo wani zubar da jini da wani tashin tashina. Da wannan a ƙarshe muke addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya a Zamfara, ya ba mu zaman lafiya a Zamfara, ya ba mu zaman lafiya a Sokoto, ya ba mu zaman lafiya a Katsina, ya ba mu zaman lafiya a Kano, kamar yadda a yanzu su ma abin ya shafe su. Sannan a ƙarshe A ƙarshen ƙarshe kenan, lallai ina ƙara jan hankali a karo na biyu. Gwamna Dauda Lawal, ka ji tsoron Allah. A Alhaji Bello Matawalle, ka ji tsoron Allah. Ku saka al'ummar Zamfara a gaban ku, ba muradin siyasar ku ba. Wannan shine ƙwarya-ƙwarya jan hankalin da zamu yi, da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya.